Za ku ji yadda aka koma fafatawa a shafin nan na Twitter bayan da aka shafa watanni da dakatar da ita.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kin saki kulle muke na ra'ayi?
Ni fa gaskiya son samu na abata wuta na inganta tsaro.
Wani matashi da ya je Sibare ya faɗa gidan wani tsohon soja da ya shafe shekaru 35 a fagen fama.
Shekara 35 ba gudu fa ne ba, ƙasashen waje ne, kidnapper ne, Dubai ne ban ji ba.
Tabɗijam, lallai saurayi ka shiga tarko. Za ku ji mu da fannin nan namu na har ma da kalmomin fada. Masu sauraro, ku dakace mu.
Idan ana maganar yadda ake koyar da kafa kyamarar CCTV ta zauna ɗaram ko kuma dasa muku ita a ofisoshi da gidajenku da sauran wurare ta ratsa ta ko'ina lungu da saƙo, to babu kamar kamfanin Nimbo Nela Technology Limited. Sannan idan kuna kishin ruwan koyon yadda ake haɗa hasken wutar sola sai ta zizar, ballantana kuna burin zama gwanayen iya haɗa wutar lantarki, electric wiring, da aikin haɗa famfo, plumbing, da zama zaiba a fagen creative media, ɗaukar hotunan zamani na bidiyo da na kati, da sarrafa hotunan editing musamman na bidiyo. Bugu da ƙari, za a koya muku home automation, yadda ake sarrafa wutar lantarki da kayan wutar lantarkin ta cikin wayar hannu daga ko ina ake a duniya. To ku sha kurminku, ya shirya tsaf domin koyar da matasa maza da mata dukkanin waɗannan da irin fasahar da ƙwararrun injiniyoyinsa suka ƙware a kamfanin Nimbo Nela na ƙasar China. Ku je kamfanin Nimbo Nela Technology Limited da ke lamba 20 a ginin Binta Ɗan Baffa Plaza kan titin Audu Bako, dab da ofishin Nine Mobile. Ku mallaki form domin ku soma kusa-kusan ku kai tsaye. Za ku iya kiransu ta 08052798001 ko 08060110969. Nimbo Naila Technology Limited.
Honorable Probus Magaji Ɓaure, Educational Secretary, ya ɗauki nauyin karatun ɗalibai waɗanda za su yi karatun kwamfuta diploma a ɓangarori da dama. Tuni aka fara ba da fam akan ₦2,000, hand out, ID card da kuɗin karatu kyauta ne. Ɗalibai za su samu kyaututtuka da dama. Za ku samu fam a Bamsnet Global Technology da ke number 20A Royal Plaza, Zoo Road, daura da Hoki Police Station, ko a lambar waya 08033649995 ko kuma 09047483151. Ku dai kawai ku tuna da sunan Bamsnet Global Technology.
Shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Wohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad, wurin da muke alfahari da mata a ko ina kuma a ko da yaushe. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantunanmu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Assalamu alaikum jama'ar Kano. Ina ma abota son koyon turanci tsagwaransa kalkala sarrafa harshe. Makarantar MMI International English School. A yanzu haka sun fara bada form na zango na biyu, wato second batch, wanda su kuma za su fara karatu a wata mai kamawa February. Da kai da ke da ku maza ku hanzarta ku samu naku form din domin shiga cikin karatu na zango na biyu, wato second batch. Muna da ɓangare na manyan mutane VIP class. Form kadai zaka siya ₦2,500 ba tare da ka biya ko kobo na registration ba. Sa'an nan za a baka kayan karatu kyauta daga hukumar makaranta. Dan ƙarin bayani zaka iya kiran mu akan lamba kamar haka: 07044442107 ko kuma 07044445679, ko kuma ka same mu a ofis ɗinmu da ke kan titin Zuro, daura da gidan man Total, kwanar titin masallacin Murtala Plaza da ke kallon police station na filin Hoki. Ka tuna akan fom ɗinmu zaka ga sunan MMI International English School. In baka ga sunan ba to ba shi bane. Wannan tallafi ne na san ci gaban ilimi a jihar Kano daga hukumar makarantar MMI International English School.
Marabanmu. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
To sai dai kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, bari mu sada ku da Aisha Shehu Kabara domin jin abin da duniya take ciki a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta amince da wata yarjejeniya tsakanin Kano da Madina Academy da ke ƙasar Saudiya domin horar da malamai 5,000 a Madina. Gwamnatin jihar za ta ɗauki nauyin bayar da tikitin dawowar jirgi, biza, alawus da horar da rukunin farko na malamai 50 da za su halarci babban horo a Madina kafin watan Ramadana. Babban daraktan hukumar samar da magunguna ta jihar Kano, Pharmacist Isham Imamuddin, ya ce ma'aikata masu ƙwazo da aiki tuƙuru su ne mahimman sinadarai da ke samar da nasarar aiki a kowace ma'aikata. Cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun ma'aikatar lafiya ta jihar Kano, Hadiza Namadi, ta fitar, ta ce babban daraktan ya bayyana hakan ne lokacin da yake ba da lambar yabo ga ma'aikatan da suka cancanta a hukumar. A Alhamis ɗin nan ne wata babbar kotu a birnin tarayya Abuja ta yi watsi da buƙatar ɓangaren jam'iyyar APC na gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya shigar na dakatar da zartar da hukunci a kan shugabancin jam'iyyar. Shugaban gamayyar ƙungiyoyin kare yaƙin ɗan adam ta Global Committee for Human Rights Network, Kwamar Karibiya ya Lawan Kabara, ya ce babbar illa ce ga mutum a yi sirri da shi bayan sun sami wata matsala ya riƙa faɗawa mutane. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To sannan Aishatu. Da haka ne kuma za mu je ga saƙonninku da kuka turo mana akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya duba akan asarar da yajin aikin kwana 3 da 'yan adaidaita sahu suka yi. Ga dai Nafisa Ahmad da saƙonnin naku.
Da saƙon Umar ɗan adaidaita za mu fara, inda yake cewa ‘yan kurkura sai ku kauce, mun dawo aiki. Shi kuwa Sunusi Yusuf mai shago cewa yake Allah ya kawo daidaito a tsakani. A gaskiya a ƙwatar wa ‘yan adaidaita haƙƙinsu domin harajin yayi yawa. Sako daga Ashir Muhammad Wudil. To ‘yan mata sai a koyi tattaki. ‘Yan adaidaita sahu sun yi ƙaura daga Abdul Ataka Mariri. Masu adaidaita ku yi haƙuri ku dawo aiki daga Aisha Zulkifulu. A gaskiya tafiyar yajin aikin nan ya jefa mu cikin halin babu. Sako daga Mudassir Unguwa Uku. Mu ‘yan adaidaita mun karɓi kebura a tsawon kwana 3 nan. Sako daga Aliyu. Sakon Ahmad Tijjani kafin mai yaƙi cewa yake ‘yan sahu kun yi daidai domin kuma kuna da haƙƙi akan kuɗinku, ba gwamnati ce kaɗai take da haƙƙi a kai ba. Yajin aikin masu adaidaita a gaskiya babu daɗi. Sako daga Mariya Garba Aliyu. A gaskiya mu ‘yan kasuwa ba mu ji daɗin yajin aikin nan ba. Daga Musa Kawan Lambu.
Madalla da ‘yar Nafisuwa. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan batun dawowar shafin nan na Twitter, wanda a jiya Laraba ne gwamnatin ƙasar nan ta sanar da janye haramcin da ta saka wa kamfanin Twitter. Mai magana da yawun shugaban Najeriya, Malam Garba Shehu ne ya tabbatar da hakan. Idan mai sauraro zai iya tunawa, tun a watan Yunin shekarar 2021 ne gwamnatin Najeriya ta haramta amfani da Twitter a faɗin ƙasar nan, bayan da ta yi zargin cewa ana amfani da shafin wajen ƙoƙarin raba kan ƙasar ta hanyar yaɗa labaran ƙarya da ke iya haddasa tashe-tashen hankula. Gwamnatin Najeriya ta rufe Twitter jim kaɗan bayan da kamfanin ya goge kalaman shugaba Muhammadu Buhari game da ɗaukar mataki kan 'yan ƙungiyar 'yan awaren IPOB da ke tada zaune tsaye a kudancin ƙasar nan. A hira da sashen Hausa na BBC da mai magana da yawun shugaba Buhari ya yi, ya ce, kamfanin Twitter ya cika sharɗan da gwamnatin Najeriya ta kafa masa a yanzu, da suka haɗa da taimakawa a yaƙi miyagun laifuka, da kuma buɗe ofishi tare da ajiye wakili da gwamnati za ta riƙa tattaunawa da shi idan buƙatar hakan ta taso. Ya ƙara da cewa a yanzu kamfanin na Twitter har ma haraji zai riƙa biya, kamar yadda suke biya a ƙasashen Turai. Inda ya ce, irin kuɗin da Twitter ke samu akwai inda raba daidai ma suke yi da wasu gwamnatocin na ƙasashen Turai. 'Yan Najeriya da dama ne dai suka raba dare a shafukan suna faɗan irin yadda suka yi kewar shafin. Mun kuma samu jin ta bakin wasu daga cikin masu ta'ammali da shafin akan yadda suka ji bayan dawo da ita.
A gaskiya na yi matuƙar farin cikin dawo da Twitter nan da aka yi, saboda ni mutum ne wanda nake karin business ɗina akan Twitter haka. Kwastomomi duk ta nan ake tuntuɓar mu. So restricting Twitter da aka yi yana nufin kenan Twitter kenan business zai ja baya, kwastomomi haka baya ta yanda za su rinka tuntuɓar mu.
Na ji daɗi sosai da aka ce an buɗe Twitter. Irin yanzu a dawo da irin abubuwan da ke trending, komai da ke faruwa za mu rinka sani.
Na ji daɗi da aka buɗe.
Ashe Twitter kin shiga ran mutane. A yayin da wasu ke ta murna da dawowar shafin Twitter, a gefe guda kuma wasu bayin Allah mazauna garin Cabara ma tambaya suke yi Wai menene ma shi wannan abin da ake ta murna a kai?
Ba mu san ma menene ma'anar wannan Twitter ba. Kuma baya da haka, a lokacin baya muna tunanin cewa Corona ce ta dawo, na ɗauka cuta ce. To mu dai ba ma goyon bayan ta kuma zuwa ƙasar nan Najeriya.
To me ce Twitter? Ni dai in dai maganar kulura ce, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To saki kulle muke na ra'ayi?
Mu mu san wannan tawuta ba, amma mu tsaro ya kamata a ce an mana mu inda kowa zai yi rafai ɗinsa ko ina. Ni fa gaskiya zan samu na abata wuta na inganta tsaro.
Wannan shi ake kira Allah ɗaya gari bambam. Duba da cewa shi fa wannan dandali ba iya hira kaɗai da raha ake yi ba, idan ka ga wata ko kin ga wani kina so, akwai shafukan da za ki ziyarta su haɗa miki auren ko kuma ka je ka ba da bayanin irin wacce kake so, kamar ka ce, ni gajeriya, siririya, ‘yar baƙa mai ilimin addini da na boko nake so, ‘yar kuma jihar Adamawa ko Borno ko Enugu, kai har ma da Keti, wato Katsina. Bayani kawai za ka ba da sai ka samu daidai da yadda kake so, kuma har ya kai ga aure, balle ma a ce ‘yar Kano ka samu, abin dai ba magana. Mustapha Abdullahi da aka fi sani da Yellows a Twitter na ɗaya daga cikin fitattun mutanen da ke ta'ammali da shafin. Ya bayyana wannan abin da cewa ya shafi mutane da yawa musamman masu ciniki a kafar.
Watanni 7 da suka wuce ya shafi mutane da suke harkokin saye da sayarwa, ma'ana digital marketing. Mu kanmu da muka tsaya mun dinga amfani ne da VPN, wanda wata na'ura ce da ake bypassing wannan restriction ɗin da kamfanonuwan sadarwa da suke providing ɗinmu da internet suka saka akan Twitter ɗin ne, wanda ba kowa ne ya samu ya dinga amfani da na'urorin nan ba.
Sai mu ce sannu da dawowa Twitter. To masu place your order an dawo fa, sai a ci gaba da baje kaya. Allah ya kawo ciniki mai amfani da albarka. Wannan labarin shine jigon rahotannin namu a yau, wanda za ku turo ra'ayoyinku a kan lambar waya 08091144995, muna sauraron ku. Da haka ne kuma za mu je ofishin kasuwanci domin cika umarni mu karɓi saƙon talla.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ana sanar da kafatanin al'ummar musulmi zuwa wajen gagarumin taron kaddamar da karatun Alkur'ani mai girma na gwani Sheikh Hafiz Abubakar Rogo, wanda ya rera shi bil Riwayat al-Hafsi an Asim, wanda za yi kamar haka ranar 16 ga watan Janairun da muke ciki da shekarar 2022 miladiya. Za dai a gudanar da wannan taron a shahararriyar jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke daura da titin gidan sarkin Kano. Lokaci ƙarfe 10 na safe. Mai masaukin baki mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam. Shugaban taro mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Uban taro mai martaba Alhaji Dr. Ibrahim Abubakar na biyu sarkin Karai. Babban bako na musamman Honorable Aminu Waziri Tambuwal, gwamnan jihar Sokoto. Babban bako mai girma Honorable Aminu Bello Masari, gwamnan jihar Katsina. Malamai masu albarka Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban JIBWIS na ƙasa, da Sheikh Kabir Haruna Gombe, sakataren JIBWIS na ƙasa. Mai ƙaddamarwa Alhaji Abdulmalik Isa Abdallah ɗan iyan Okene. Wannan sanarwa ce ga wanda kati bai isa gare su ba daga kwamitin ƙaddamar da karatun Sheikh Hafiz Abubakar Rogo. Allah ya ba da ikon halarta, amin summa amin.
Kamfanin Kosawa mai sai da gidaje, dukkan mahalli in ka zo za ka samu, ko siyarwa ne, ko haya ne ka zo.
Ba shakka idan ka zo gurin Kosawa
za ka samu dukkan abin da kake so na haya.
Gami da gidaje, filaye, gonaki,
da shaguna da gidajen mai na siyarwa da na haya.
Za ka samu dukkan abin da kake so na muhalli.
Idan kana so ka siya ko ka siyar ko ka sa haya ko kuma ka ba da shi haya.
Maza maza garzayo Kosawa House Rent Agent
da ke Sheka Sabuwar Abuja a Kanon Dabo.
Ofishinsu yana Mufida Plaza, shago na 27.
Ko ka tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka:
08069330278 08082809600.
ko kuma Da gaskiya aka samu.
Kamfanin Kosawa mai sai da gidaje.
Ya kika rabka takumi da wannan talatainin daren?
In na ma faɗi matsala ta, ai duk yanzu sun tashi. Dan ni yanzu duk duniya babu abin da nake buƙata irin agwaluma.
To saki taguminki ki bani makullin mota, domin sabon katafaren kantin Best Medic Store ya tanaji komai tsawon awa 24.
Kuma har agwalumar?
Tabbas, a Medic Super Store baya ga kayan masarufi akwai kayan miya, ɗanyen nama da busasshen kifi kowane iri, ga lemuka na gida da na waje, kayan shafe-shafe, snacks da kayan marmari irin su inibi, dabino, ɗata, agwaluma da sauransu. Kuma za a iya zaɓa a bada oda ta hanyar amfani da adireshin www.bestmedics.ng a kawo maka har gida.
To yanzu abin da za a yi, ka bada oda a kawo agwaluma a ɗan haɗo da ɗata. Gobe kuma ka kai ni Best Medics, ni ce fa ne na kera sa'a.
Girman ki ne, suna nan a gadon kaya dab da rawun na Tal'udu daura da gidan Alaramma a nan Kanon Dabo. Kuma za a iya kira ko saƙon WhatsApp akan 08051256585.
Assalamu alaikum. Mai sauraro, kana tare da Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, wannan aka fi sani da ɗan Borno. Mun zo ne mu sanarwa al'umma wannan magani mai wuya a wajen wasu, mai sauƙi a wajen mu, saboda wannan magani yana da wahala samu, saboda cutar da yake magancewa ta fi yaɗuwa a maimakon maganinta. Jama'a da dama sun saba sanin cewa in sun sha maganinta a ce ta kwanta. To mu kuma cikin iko da Allah ya yi mana, mun zo mu sanar da maganinta da muke da shi a halin yanzu. Wannan maganin yana ƙone cutar ne, saboda yawancin jama'a sun saba cewa wasu ma suna faɗin cewar ba maganinta. To Allah subhanahu wata'ala sai ya hore mana maganinta da muke da shi, wanda in har mutum ya gwada yakan rabuwa da ita gaba ɗaya, ta ƙone daga jikinsa kamar ma bai taɓa yi ba. Muna da amincewa daga hukuma. Amincewar da hukuma ta yi mana nema ya sa ta yi mana rajista ta ɓangaren maganin, saboda ta tabbatar da cewar yana yi. Kuma larurar nan wacce in mutum ya kama da ita za a ce masa inda wato har ma ka ji ya ce wato kilaya, kuma alhalin kilaya sile, kyauta ne maganinta a wajen. Adres ɗinmu yana Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa. Waɗanda suke garin Maiduguri sai su same mu a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Ana iya samun mu a lambar waya 09039627177.
To a nan kuma makarantar Alu English Academy da ke Zoo Road, wacce ta yi fice wajen koyar da yin karatu da magani a harshen Turanci daga matakin farko ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, ta fara ɗiban ɗaliban sabon zango. A ranakun Asabar da Lahadi ake yin karatun a makarantar WKP da ke kallon gidan man ƙoƙiya, titin gidan zu, kowane zango wata 3 ne. Bayan ajin ɗalibai na kowa da kowa, akwai ajin VIP na rana da na dare, akwai ƙwararrun kuma haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau, a kuma yanayi da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Idan za a shiga makarantar Alu English Academy da ke Zoo Road, sai a hanzarta a je kantin Sadaraki da ke kallon gidan zu, a sayi fam da ₦500 kacal. Domin ƙarin bayani, a kira 09092822329. Manufar ita ce samar da waraka kan matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe, sai kun zo. Marabanmu. Can kuwa daga unguwar Hayin Diga Mangwarori, wani tsohon soja ne da ya shafe aƙalla sama da shekara 34 yana aikin sojan. Bayan cika shekaru 35 ne kuma ya yi ritaya. Bayan shan fama da ɓata gari daban-daban a lokacin gudanar da aikin, sai ga shi wai yanzu wani matashi ya shiga cikin gidansa, wanda ya masa yasar wasu kayayyaki. Lallai matashi, tsaurin idonka ya yi yawa. Wanda ya ce ba zai lamunta ba sai an ɗauki matakin da ya dace, kamar yadda ya bayyana wa jakadan Suda, Hassan Mamuda Ya'u.
Ga kayayyakin da ya kwasa.
Dame dame.
AC ke kuma fan aki biye shiga. A hara suka yi mana ya wuce wannan haƙuri. Shekara 35 ba gudu fa ne ba. Sai da lokaci ƙasashen waje ne, Niger Delta ne, Kidnapper ne, Dubai ne ban je ba. Na sha wuya, ai ba wani abin da yake zan iya kyalewa ba ne. Shekara 35 ina soja, ko ni zai haura mu ko ba kowa ne zan tsaya in ko. Insha Allah ko ina ne za mu je hakotu ka sai an biya ka.
Matashin da aka kama ɗin dai mai suna Abubakar Abdulsalam ya magantu, wanda ya ce, wai matsalar kuɗi ce ta sanya shi ɗaukar kayayyakin, ko da dai a baya ma an taɓa kama shi, bayan da ya zare wa wata mata gatari lokacin da ta tsallaka gidanta.
To bana fa ka faɗa hannun maza.
Muke farke shagunan mutane. To shine yazo ya same ni a gida ya ce mun ga wasu kaya nan mu taso mu je. Shine ya ce to mu hau ka sama mu cillo shi. Na zo durowa sai mutane suka zo ana buɗe ƙofa suka kama ni. Na yi dama wallahi duk ma wanda yake Allah shirye shi ya daina.
Salisu Aliyu ɗan Malam shine kwamandan ƙungiyar sintirin bijilanti ɗin yankin. Ya bayyana yadda aka yi suka kama matashin da ma matakin zuwa kotu.
To wani yaro dai an same shi misalin ƙarfe 4 da dare, sai aka sanar mana cewar lalle hakika ga yaro an samu wani barayi suna cikin gidan tsohon soja suna masa sata. Jama'a suka taru aka kewaye wannan gida har aka samu aka kama shi wannan yaro. Mataki ya rage ga hukuma da Allah ta daure a ɗauki mataki akan wani al'amarin don a kawo ƙarshen wannan matsala, saboda abin ya ishi mutane gaskiya.
To da fatan sauran matasa musamman ma masu sha'awar aikata irin laifin wannan zai zama musu izina. Allah ya shirya ya kuma tsare mana imanin mu, amin. Can kuwa daga yankin ‘'yan Shana, ƙorafe-ƙorafe ne suka yawaita kan wani gida da al'umman yankin ke zargin wani mutum ya kama haya, yana tara matasa suna shaye-shaye, wanda hakan ta sanya ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka garzaya ofishin ƙungiyar sintiri na yankin unguwa uku ‘'yan awaki suka kai ƙorafi. Zuwan jami'an ƙungiyar sintirin ke da wuya suka iske matasa da makamai, kai ka ce wani yaƙi za a je. Tun daga ƙofar gidan suna gudanar da muguwar ta'adar shaye-shaye, wanda kuma sun samu nasarar kama wasu daga cikin matasan. Mun kuma ji ta bakin wasu daga cikin wanda aka kama.
Kana Abdulrahman, ɗan 'yan shane ne, ana shaye-shaye.
A waje mun same ka da wasu kuna tsaye da makamai, haka ne?
Eh.
To kai da suwaye?
Ban san sunansu ba.
Muhammad Bukar, ɗan Maiduguri ne.
Ina aka kama ku?
A kwana 'yan shana, a wata gida.
Me ake a gidan?
Shaye-shaye.
Yakubu Muhammad, ni ɗan Mubi ne. A wani gida ne aka zo aka samu ana shaye-shaye, wasu kuma an same su da makamai a bakin ƙofar gidan aka tattara.
Sunana Abdullahi Yusuf, a Lagos ne ga ma Kano nake zaune. An samu makamai da kwalban siyo.
Adamu Abubakar fiya-fiya maganin ƙwari shine kwamandan ƙungiyar sintiri na yankin unguwa uku ‘yan awaki. Ya yi wa jakadan Suda Abba Ibrahim Lafazi ƙarin haske.
Mun samu labari ne daga al'umma anguwa, ƙorafe-ƙorafai a cikin bayanai na sirri, wanda aka bamu labarin wani gida da wani ya zo ya kama a 'yan shana da mutane a cikin gidan ake tara matasa ana shaye-shaye. A wajen gidan ma da muka je muka samu wasu da makamai, masu wuka da masu almakashi. Matakin da zamu ɗauka yanzu shine zamu kai su hukumar 'yan sanda.
To mu dai sai dai mu ce Allah ya shirya mana zuri'a. Ga kuma jakadan Suda Abubakar Sabo da fanninmu na kalmomin da suke keɓance da fada.
A wannan makon za mu duba ne akan kalmar takawa ɗaukawa, ko mai kalmar take nufi. Ga dai shamakin ɗan rimin Kano, Alhaji Abubakar Sabo Kurawa, wanda shine zai mana cikakken bayanin ma'anar kalmar.
Ita dai kalmar takawa ɗaukawa kalma ce wacce take ake amfani da ita a fada. Ma'anar takawa da ɗaukawa, lokacin da mai martaba sarki ya ɗaga ƙafa ana ɗaukawa, in ya ajiye za a ce takawa, ma'ana ya taka lafiya ya ɗauki ƙafa lafiya. Shine abin da ake nufi da takawa da ɗaukawa.
Da fatan za a biyo mu wani makon don jin mu ɗauke da wata kalmar da suke banta da fada. Abubakar Sabo, Baba Suda.
An gaida dattijan arziki. Da haka ne kuma za mu je ga fannin nan namu na
A wannan makon, fannin namu na tabɗijan zai yi duba ne kan sabuwar cutar corona da ta bullo a makonni 2 da suka gabata a ƙasar Faransa, wanda kuma sunanta yi kama da wata ɗabi'a da mutane kan yi a lokacin da wani abun farin ciki ko na baƙin ciki ya same su, musamman ma matasa a filin bal yayin da aka ci ƙwallo. Filin Baba Suda ya zaga cikin wasu daga cikin mutane da tambayar koya sunan wannan sabuwar cuta ta corona?
Gaskiya da ke bata zama public a cikin mutane ba zan iya cewa sunanta ba.
Gaskiya ko a cikin jama'a ban ji ana faɗa ba.
Mun san dai coronavirus, mun san COVID-19.
Ni har ta farkon ma bata dame ni ba, saboda ni matsala ta na tuna kohi buƙata ta ta biya.
Profesa Isa Abubakar Ɗandago shine shugaban sashen gwaje-gwajen cutar corona na BUK da ke cikin asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ya kuma yi mana bayanin sunan cutar da kuma yadda take.
Sabuwar cutar da ake wa lakabi da suna ihu wata sabuwar nau'i ce ta cutar corona ɗin, suka yi mashi lakabi da sunan asibitin. Wannan ta ihu ɗin har yanzu bata zama wata barazana wa ɗan adam ba. Zuwa yanzu Dai har ita hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da take kula da lafiya da ake cewa World Health Organization sun yi bincike a kai, kuma sun ga dai cewa babu babbar barazana, sai dai ana nan ana ta zuba ido ana ganin yaya abin zai kasance.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon maudu'in namu ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul Baba Suda.
An gaida Indo, da kuma fannin naki ne za mu rufe shirin na wannan rana. Shirin na wannan rana ya zo gare ku ne bisa tallafawar Aisha Shehu Kabara da 'yan biyar sarakan Zazu, Muzammil. Ibrahim ya kasai shine jagoran shirin, kuma shi ya sanya min idanu. Hassan Mamuda Ya'u shine ya tace shirin, ni Zainab Aminu Bakori nake cewa Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu.